A ranar 1 ga wannan watan Agustar da muke ciki, dubban 'yan Najeriya, galibi matasa daga sassa daban-daban, suka hau tituna domin zanga-zangar nuna rashin gamsuwa da yadda shugabanni suke juya ragamar ƙasa. Zanga-zangar da ta ƙare da hatsaniya, asarar rayuka da dukiyoyi da raunuka, a wasu wuraren kuma an yi lami lafiya. Bayan shafe kwanaki 2 na farko, wasu daga cikin masu kira da a yi zanga-zangar suka yanke shawarar barin kan tituna da dangana al'amura zuwa ga Ubangiji Mahalicci, saboda a cewarsu ba sa so a ci gaba da asarar rayuka da dukiyoyin al'umma, don haka suka fara kira da a yi addu'o'i na ƙasa baki ɗaya. A hannu guda kuma, wasu sun fara ɗaukar matakan na daban, wato yi wa wakilansu kiranye, saboda a cewarsu wakilan ba su yi abin da ya dace a wannan yanayi da ake ciki na kuncin rayuwa wajen matsawa shugaban ƙasa lamba ya saurari buƙatun masu zanga-zangar ba. Aliyu Bakama wani matashi ne daga jihar Yobe, kuma ya bayyana wa TCR Hausa abin da ya sa za su yi wa 'yan majalisunsu kiranye.
Kamar yadda ka tambaya, da farko akwai sanata mai wakiltan Yobe South, Muhammad Bomai kenan, Sanata Muhammad Bomai, wanda shi ke wakiltan Yobe ta Kudu, ma'ana Potiskum, Gune, Fika, Nangere. Sannan akwai Honorable Fatima Talba, wanda ita take wakiltan Nangere Potiskum constituency. Sannan kuma akwai dan majalisa mai cikin gida, Ahmed Adamu BBK, wanda ke wakiltan Potiskum Central.
To me yayi zafi haka kuke so ku dawo da su gaba ɗaya?
Lura da kuma la'akari da irin hali da ake ciki yanzu a rayuwa na yau da kullum da kuma irin matsi da aka shiga na rayuwa. Duba da yadda abubuwa suka caccanja, talakawa suna cikin wani hali ba a wannan yanki. An yi abubuwa da yawa da zai kawo sauƙi a ƙasar nan, wanda har ina ga ofisin ɗin nan kaga an ta zanga-zanga, an ta protest, wanda a ƙarshe hakan bai haifar da ɗa mai ido ba.
To Malam Aliyu, bakwa ganin kamar za a ce kun yi gaggawa, tun da kwata-kwata a shekarar 2003 ne aka zaɓi waɗannan wakilan?
To, a zahirin gaskiya, ka san wai in tura ya kai bango kuma in matsi yayi yawa a rayuwa, duk wannan ba za mu yi la'akari da shi ba. Duba da yanayin yadda ake ciki, kamar yadda na maka bayani a farko. With reference to that, kaga yanayin cire wannan tallafin mai da aka yi da kuma irin matsi da aka shiga na tsadar rayuwa da hawan farashi, duk da cewa mu muka zaɓi wa'annan 'yan majalisu suka tafi, mu muna kyautata zaton idan sun je wannan gurin, tunda suna ganin halin da mutane suke ciki, ya kamata su tsaya su fito su yi magana ko su wakilci wasu daga cikinsu, a je a samu a right channel da ya kamata a yi magana, inda shugaba ne, inda kuma mutanen da ya kamata a yi delegating su je su samu shugaba kasa a yi magana, me yasa, me ne wa'annan abubuwan suke faruwa. So kaga dai irin wa'annan abubuwan suna faruwa, wakilan sun ja bakin su sun yi shiru da irin halin tsadar rayuwa da ake ciki. Barin ma mu a nan yankin mu ta Yobe, abubuwa sun taɓarɓare da baka tsammani, kama da kan gwamnati ta sama can gwamnati da kuma ƙasa. So akwai abubuwan da muka cire bukatu ne wanda muna so idan da za su mai da hankali su mana wayannan bukatu namu, su bi kadin wannan bukatun, to za mu iya cewa mun janye wannan kudiri namu na wannan kiranye da muke so mu yi.
To yanzu wayannan bukatu ne kai tsaye kuke so waɗannan wakilai su biya kafin ku janye wannan kiranye da za ku yi musu?
Eh, gaskiya akwai bukatu da muka cire kusan sun kai guda tara zuwa guda takwas haka zan ce, wanda muhimmai ne wayannan bukatun.
Kamar wanne da wanne kenan?
Na muna so a ce da farko duk wani dan majalisa idan baka tura shi tafi, ya kamata duk wasu bayan wata 3 ko kuma wata 3 na amma da fara mulkin shi, duk wajen wata 3 a samu town hall meeting, ya zo ya gana da mutanen da yake wakilta, ya ji korafe-korafensu, ya ji damuwoyinsu. Na biyu, kamar nan a jihar mu ta Yobe akwai modern market da aka fara ginawa ma wayannan zone guda uku din. An gama, an gina ma zone A, an gina ma zone B, an gina zone C. To ina ganin zone na zone C da zone A duka a kusan an gama su.
Sai na zone namu ne Zone B ba a gama ba, wanda ya kai kusan shekara 5 yanzu kenan, har yanzu wannan modern market ana yi. Abubuwan da ya kamata a ce a cikin watanni, capital project ne wanda ya kamata a ce an gama shi, domin zai bunƙasa tattalin arzikin wannan gari kuma zai samar da aikin yi wa matasa. Guri ne da wanda ana hada-hadan kasuwanci, kuma aka zo aka tashi mutane akan za a gina kasuwa na zamani. Dalilai suna nan da yawa, kamar yadda na faɗa maka. Muna so mu ji sun ɗaga muryarsu a majalisa akan wannan tallafin man fetur. Tun da aka ce shugaban ƙasa ya cire tallafin man fetur ake shan wahala a Najeriyance ga baki ɗaya.
To
Ji wani ɗan majalisa ko guda ɗaya daga yankin ya tashi ya yi magana akan cewa ya kamata a sassauta wannan abu ko kuma a mayar wa mutanen nan tallafin man fetur na, a mayar wa ƙasa tallafin nan saboda a samu sauƙin rayuwa ba.
To yanzu wannan batun na kiranye a wane mataki yake?
Muna dab da kammala wasu shirye-shirye wanda ka san abu ne step by step, wanda sai mun samu petition, mutane sun yi signing, kuma mun samu iya wani certain percentage. Dama sai ya kai kaso 50 na wannan electorate da suka zaɓi wayannan 'yan majalisu. So idan muka kammala wannan, muka samu wannan adadin percentage ɗin, ko kuma in ce iya wannan number of mutanen da ya kamata a ce ya yi reaching wannan adadi, za mu mika shi ma INEC.
To Malam Aliyu, baka jin wani zai tunanin cewa ko ku 'yan adawa ne ko kuma wasu 'yan adawa ne suka fake da ku suna so su dawo da wa'innan wakilan?
Haka ne, wannan kan ai tun da muka cire wannan sanarwa mun sha sukan mutane, muna gani mutane suna rubuce-rubuce, suna maganganu. Kawai mutane ne masu son ci gaba, masu son kawo ci gaba, kuma suke ganin eh, ya dace a yi wani abu dangane da nema wa talaka sauƙi a rayuwa.
To mun gode sosai, Malam Aliyu.
Na gode sosai.
Bayan ji daga masu yunƙurin yin kiranye, TCR Hausa kuma ta tattauna daga ɓangaren ɗaya daga cikin wakilan da ake yi wa kiranyen. Kuma a gobe idan Allah ya kai mu, za ku ji martanin ɓangaren wakilin.